Dole mu ne mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, matasan Arewa, da izinin Allah mu fito mu goyi bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, mu ɗauki adawa mu aje a gefe, mu zo mu haɗu mu goya ma Bola Ahmed Tinubu baya. Wannan ƙungiya namu wanda tana da memba a kowane jiha mutum 551, babu wata jiha a Arewa, jiha guda 19 wanda ba mu da representative. Kuma muka ga yana da kyau mu haɗu waje ɗaya, ƙarfi da ƙarfe, ba don wani abu, saboda muga ta wani hanya ne za mu taimaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Mu ba mu da wani ƙuduri, burinmu shine mu ga ta wani hanya ne Arewa za ta ci gaba ta ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ba mu da wani ƙuduri sai mu ga ta wani hanya ne kuma mu za mu iya wato nemo ma shi Ahmed Bola Tinubu wato ƙuri'u masu nauyin gaske, masu yawa fiye da ƙuri'un da ya samu bayan da aka yaudare mu. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu kaga mu ne ƙungiya na farko a Najeriya nan, zan iya bugan ƙirji in ga wannan magana, ƙungiyan gamayyan matasan Arewa, wanda muka rubuta a rubuce muka ce yana da kyau mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mu ne masu ƙaunanka, mu matasan Arewa mu muke son ka, kuma mu muke so Allah ya dawo mana da kai, ya sa ya zama alheri ne 2027. Muke so dan Allah dan Annabi ka tuna baya, akwai 7 point agenda na Alhaji Umaru Musa Yar'adua, former president, wanda muke roƙonka arziki ka yi mana reversing saboda gudunmuwan da mu matasa muka ba da lokacin zaɓenka da kuma wanda muke so mu baka. Ka yi reversing ɗin wannan ƙudurin, wato na jawo ruwan Ajaokuta, saboda mutanenmu 'yan kasuwanmu na Arewa su samu sauƙin kasuwanci, ruwa ya dinga zuwa. Wanda kuma na mun ji daɗi, da izinin Allah zai ya saurari wannan ƙudurin namu. Na ɗaya kenan. Ko muka roƙi arziki nashi, muka ce muna neman alfarma, abubuwan da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari babanmu ya dinga so ya yi, wanda komai sai Allah ya yi, Allah bai gama bashi ƙuduri ya yi ba. Muka ga yana da kyau mu matasan Arewa a ƙungiyance mu rubuta ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa akwai pipe gas line da Muhammadu Buhari ya kamata a ce ƙarshen shekarar nan da ya wuce wannan aikin ya kai Kano, amma bai kai ba saboda adawa da 'yan Arewa suka fito suna nuna ma Ahmed Bola Tinubu, wanda ya kamata su kalli irin ci gaba da Arewa da Muhammadu Buhari yake so ya yi, wanda lokaci bai ba shi dama ya kai wannan abin ba. Wani gudunmuwa da kuma wani jawo hankali mutanen Arewa suka yi akan Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba. Mu saboda ƙaunar da muke yin Bola Ahmed Tinubu muka rubuta muka ce muna so ya taimaka wannan aikin pipe gas line saboda masu dafa abinci na gida gas ya samu sauƙi, inda litan da ake tukunyar da ake cika shi 19,000, 20,000, ya da ana sayan shi 4,000, 5,000, wanda Kaduna za ta zama cibiyan, wato za ta samu revenue jihar Kaduna. Consultants, in wannan pipe gas line nan ya zo jihar Kaduna da jihar Kano, yaya gwamnatin guda biyun nan, Kano da Kaduna, za su samu yawan kuɗin shiga, za a samu kuma za a samu sauƙin abinci duk arewa har da kudu. Za ka ga mutane da yawa inda ake yawan buɗe gidajen man, haka za a dinga buɗe wajen gidajen abinci, saboda wannan ƙuduri na Muhammadu Buhari da ya kawo ya dakatar da shi. Muka jawo hankalin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin wannan ƙungiyar namu na gamayyar matasan Arewa, muka rubuta muka ce muna so ya dawo da wannan aiki saboda a zo a ci gaba, kuma ya yi. Kun kuka duba, akwai hanya da Muhammadu Buhari ya fara daga Abuja zuwa Kaduna, wanda saboda lokaci bai bashi dama ya gama ba. Mu muka rubuta wa Bola Ahmed Tinubu muka ce muna roƙon arziki, mu matasa masu ƙaunanka, masu so su ga ka dawo wannan kujerar na shugaban ƙasa da yardan Allah, kuma Allah da dawowanka shi zai zama alheri. Muke so ka dawo wannan aiki a ansa daga hannun wa'incan mutanen da suka yi fara aikin nan, a ba da dan a ci gaba, kuma ya dawo, gashi na an fara yi. Wannan ƙungiya namu dai na matasan Arewa, gamayyar matasan Arewa, a matsayin na shugaba, kamar yadda na gaya a baya, muka ƙara koma muka rubuta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu muka ce akwai wuta da muke samun matsala, musamman daga Taraba, Adamawa, Maiduguri, Gombe, Bauchi da Yobe. Wannan wutan an yi shi zai boosting economy na Arewa. Idan an yi wannan wuta zai kawo ci gaba ba na wasa ba. Zai sa matasa, mu muka san matsalar Arewa mu matasa, zai sa matasan mu su samu aikin yi fiye da inda ake tunani. Kuma aka yi abin mu ne muka ci gaba. Muka rubuta mu shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, muka ce, mai girma shugaban kasa, da Allah muna mu matasa ƙarƙashin wannan ƙungiyar mu na gamayyar matasa Arewa, wato Arewa Coalition of Youth, muna son ka dawo da wannan aiki na shugaban kasa Muhammadu Buhari na wutan Mambila, a manta da abin da ya faru akan a dawo a ci gaba da wannan aiki. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba dai muka sake roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka rubuta leta, ina ga shine leta na biyar kenan ko na shida. Muna roƙon Asiwaju ya kafa kwamiti ya duba maganin haƙo mai da ke tsakanin Bauchi da Gombe. Duk idan ka kalli wannan ci gaban da muka kawo, dan Allah dan Annabi, adawa za ta kawo wannan ci gaban? Ko ka gaya min cewa idan ba ta harkan siyasa ba, ta hanyar da za ka iya jawowa na a gwamnatin tarayya ta shigo ta taimaki gwamnatocin jihohi saboda mu yi boosting wato economy na Arewa. Mutanenmu na Arewa, matanmu da mazanmu, yaranmu da manyanmu, da yawa za ka ga mutane sun gama makaranta saboda babu kamfanoni masu aiki. Wannan gidajen, wannan abin da na gaya daga Mambila zuwa wannan mai sunan shi, zuwa Bauchi da Gombe, wannan gidan man nan a Kolmani, za ka ga za ka yi boosting economy na North East. Sannan abin da nake so in jawo hankalinmu, wannan bawan Allah Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasan da ya fara cewa ya yarda a zo a yi yanki, wato a kawo kamar yadda muke da Niger Delta Development, da ya zo Arewa ma guda uku yayi, ya ce ya yarda a kawo wannan ci gaba wato a Arewa. Sannan kuma bayan mun yi wannan muka rubuta, muna roƙon Allah, muna kuma roƙon mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wato ya kafa kwamiti saboda muga a dawo kan wannan ayyuka. So ku ka gani, idan mu yau matasan Arewa muka ce ba za mu goyi bayan Bola Ahmed Tinubu ba, ba za mu fito mu nemi mu ƙwaƙulo mai ƙuri'u ba na Allah Ubangiji ya bashi iko a wannan gwamnati shekara 2 da ɗan wani abu da ya rage mai a fara wannan ayyuka, to ta yaushe ne za a ci gaba kuma a nemo wannan ayyuka ɗin? Wannan ayyukan da ake so a yi, yaushe za a ci gaba? Idan yanzu 'yan adawa suka ansa wannan mulkin da shi Bola Ahmed Tinubu yake yi, kana ga akwai na za a iya ci gaba? Mutane da yawa su dinga mamaki, ha ya me yasa mu muna gamayyar matasan Arewa kuma mu zo muna goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu? Ya zama dole mu goyi bayan shi. Dole mu ne mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, matasan Arewa, da izinin Allah mu fito mu goyi bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kuma ina so in jawo hankalinmu gaba ɗaya, gwamnati ba ta ta kawo mana talauci ba, gwamnati ba ta ta kawo mana wani matsala ba. Abin da ake nema kowane lokaci, mu a addinin mu na Musulunci ya koya mana, idan gwamnati ta zo ana ma gwamnati addu'a ne, ba da wani abu, saboda mu mu samu wannan wato roman dimokuraɗiyya na wannan abubuwan. Yanzu abin da zai baka mamaki, a kaga kamar mu yanzu a ƙungiyance muna da ƙudiri wanda ni ne na gaya ma coordinators ɗinmu na jihohi 19 nan, na ce yana da kyau mu ga mun ci gaba da registration na members ɗinmu, wanda mu idan mutum bai da ƙudurin siyasa ba ma mu so mu ga ya shigo cikin wannan ƙungiyar. Saboda ina so in kira ga matasan Arewa gaba ɗayanmu, dole sai mun dawo mun shiga siyasa. Dalilin da yasa nake gayan haka shine hanya ɗaya ta wannan hanyar ne kawai za ka iya shugabanci a ƙasar nan. So abin da muke kawo a nan shine mu ɗauki adawa mu aje a gefe, mu zo mu haɗu mu goya ma Bola Ahmed Tinubu baya, ba don wani abu ba, saboda mu samu wa'innan ƙuduri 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 da muke da shi, mu kawo mu Arewa ci gaba. Idan yau Allah ya taimake mu cikin wannan abubuwan da muka rubuta a rubuce muka ba mai girma Bola Ahmed Tinubu, kaga wane ne suka ci gaba? Mu muka ci gaba a ƙarƙashin mu ne, ƙarƙashin gwamnatin wane? Bola Ahmed Tinubu.